Matsayinka na shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa maso yammacin Najeriya, so da yawa kana daga cikin waɗanda za ka ga an ba lambar yabo, musamman wasu ƙungiyoyi ko makamantan haka na kudancin ƙasar nan. Ya kuke ji da irin wannan lambobi da aka ba ku?
Wallahi tallahi ba abin da nake ji in banda mu gode ma Allah kuma mu gode wa mutanen jihar Katsina. Tunda da ba su zaɓe mu ba, da ba mu samu shugabancin ba har wani ya ba mu lamba. Sannan kuma abubuwan nan ba baƙi ba ne wurinmu. Mu ko lamba aka ba mu ma, ba kowace lamba muke karɓa ba, sai mun kalli wace ƙungiya ce za ta ba mu lamba kuma a wane dalili za ta ba mu lamba, saboda kowane sai sun gaya mu me muka yi da suke ba mu wannan lambai. Kuma bakin gwargwado a abubuwan nan ba abin da za mu yi sai mu gode ma Allah, mu gode wa mutanen jihar Katsina. Kuma wannan lamba da kake gani, abin da take ƙara mana ƙarfin gwiwa take ƙara maka. Kamar yanzu wannan tour ɗin, abin da ta ƙara ƙarfafa ni shine wato mutanen nan da ake ma abun nan suna jin daɗin abin da ake musu. So me ya kamata ka matsayinka na shugaba ka yi? Abin da ya kamata ka yi shine ka ƙarfafa, ka ƙara daga abin da kake. Aikin da wahala, amma dai tsakani da Allah abin da ke farin ciki gare shi shine ka je ka ga wanda kake ma al'amarin shi ya gamsu da abin da ake mai, to ba abin da yake ƙarfafa ka sai ka ga me za ka ƙara yi ya ƙara faranta ma al'umma rai.
To wasu na ganin, Your Excellency, irin wannan lambobi me zai hana ku dakatar da ansar da su sai bayan kun sauka mulki ne za a iya auna ku a ma'auni?
To wannan harka ce ta Najeriya, ka san a harkar nan ta Najeriya a haka muke. Amma abin da ke na gaskiya na zahiri shine duk abin da za a yi maka kamata ya a bari in dai akan wannan kujerar ne har sai lokacin da aka sauka kujerar sai a ga cewa me ya kamata a yi. So yanzu haka akwai No, gaskiya ne Kuma akwai nan lambobi da yawa da muka yi rejecting.
Kai ma ka yarda da irin wannan ƙungiyoyin ya kamata su dakata da irin wannan sai an sauka?
Muka ce masu, muka ce a'a, wannan mu muna ga abin da aka ce za a bamu kaman abun ba bisa ƙa'ida yake ba. Kuma kamar ba a yi aikin da ya kamata a yi ba na samun abun, because ya kamata ko ƙungiya za ta baka wani abu, kamata ya a ce ta yi sampling ko opinion ne na jama'a ta ji. Kuma in za a haɗa ka da wasu jihohi ne, to a je kowace jiha a yi, sai a tace, sai al'umma su ce ga abin da ya kamata a yi. Amma kamar abin da ka faɗa, akwai wasu abubuwan tsakani da Allah bai dace a yi su ba, amma saboda yanayin ƙasanmu da yadda ake yin al'amura, to ba yadda za ka yi ka ce kowane ɗin za ka yi rejecting, saboda sai mutane su sa maka wani sunan daban.
DW Hausa, Hausa, Hausa.